Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi. To masoya namu na duk duniya, muna muku barka da sallah, da fatan kowa ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya. To a yau masoya, mun ƙara zaƙulo muku wani matashin yaro daga nan ga tashe, ɗan kishin Nijar, amma dai ku bari ku gane shi kuma ku ji jawabi da bakin shi. Za mu tattauna saman kan al'amura na Nijar da dama. Kun san shi, masoyinku ne, ɗan uwanku ne, abokinku ne, ƙananku ne, ɗan kishin Nijar cikakke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salu Boza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Baba Ambuka.
Da fatan kana lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla, da fatan sallah lafiya ko?
Lafiya lau mun kai sallah.
To barka ka da sallah.
Barka ka da Baba Ambuka.
To ai mana gafara da zama tare.
Allah ya yahe mana mu duka insha Allah.
To ai ma masoya sallama. Kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Sale Boza MS Tres. Yau dai ina tare da Baba Ambuka. Ya gayyatan saboda mu tattauna bisa ababe na ƙasanmu da ya shahi ƙasanmu insha Allah. Yau na zo na kama ziyara. Na haka ina gaida kowa, ina yi ma kowa fata alheri insha Allah.
To masoya, kun ji Salu Boza MS Tres. Za mu tattauna saman kan abubuwa da dama. Yanzu ku bari dai mu fara kaɗan ku ji. Salu Boza, mun gani kwanakin ga bidiyoyi naka suna yawo saman kan internet. To wai me yasa kake yin waɗannan bidiyoyi?
To abin da ya sa nake waɗannan bidiyoyi, abu ne wanda shekara da shekaru ni yana taɓa mini rayuwa. To ka san komi da kakin ka fara bayyana shi yana da lokaci da adadi da samun dama kuma. To yanzu na samu dama ne dan abin ya daɗe yana taɓa mini rayuwa kan ana taɓa muna ƙasa.
Kenan in gane, yanzu ka samu dama ne da za ka iya gayin albarkacin bakin ko ka gayi abin da ke maka ciwo.
Ya, na samu dama gaskiya Baba Ambuka, tunda kai gashi yau har ka gayyatan ka ga na zo kenan, ka san dama ta samu nan in hito ɗaiɗai ina fahimtar da matasan ƙasanmu da abin da ya shahi mai da martani in an yi muna, dan mu ba mu saba da yi ba, amma muna son mutane su gane mu 'yan Nijar dole ne mu yi kishin namu Baba Ambuka, mu so namu kuma.
Gaskiya wannan sosai.
Ko ba hakan ne ba?
To yanzu wanga aiki da ka ɗauko, ba ka ganin ƙalubale cikin shi ko 'yan Nijeriya ko 'yan Nijar?
To wannan ƙalubale kuma ina son in fahimtar da kai da wani abu Baba Ambuka. Akwai mai da'awa ya hito ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce.
Sosai.
In ya gama yana samun masu zagin shi, balle mu da yake harkar duniya ce, harkar kare ƙasar mu ce muke kuma da abin da zai ƙara mu gaba. Lalle ƙalubale muna gani, amma ni zuciyata in ɗan ƙasa na ne ya yi mini abu, wallahi zan iya dauriya in bar shi kawai. Abin da ban iya dauriya na wani waje ya hito ya ce zai ci mutunci na, amma in na ƙasata ne zan iya barin shi, inda fatan ya fahimta wani lokaci zai fahimta.
To kana da ƙungiya ne a yanzu da take aiki ƙarƙashinka da muka gani kana jawabi saman kan matasa da kuma masoya da muka ga suna bibiyan ku? To ya ne, wai kana da ƙungiya ce wanda kun ka girka ko yaya ne lamuran ke tafiya?
Lalle ban da ƙungiya, amma mutum in ya hito yi kishin ƙasar shi a hankali ne za a iya fahimta har ya samu magoya baya. Dan a hakan lalle ina da ɗari ko in ce dubaye waɗanda sun goyi bayana. Ƙungiya dai ban da ƙungiya. Kuma matashi duk in ya kai matashi ya san daɗin ƙasar shi, bai tunanin wani abu da zai faruwa gare shi balle har yayi neman wani wanda zai kare shi ko wani abu. Kai kan kanka in ka yi tunanin ƙasarka kuma ka san daɗin yau ka mutu bisa ƙasarka ma mine ne Baba Ambuka?
Gaskiya.
Yauwa, abin da nake so ka gane kenan.
Kai kana yin waƙa ne ko yaya ne? Dan akwai wasu suna tunanin kai mawaƙi ne. Kuma mun ji kana fitowa kana kare mawaƙanmu na Nijar, kana nuna A so su. To kana waƙa ne ko kayi ra'ayi dai ne da ka shiga kake wanga lamurnan?
To lalle ni sai in ce maka ni ba mawaƙi ne ba. Amma duk inda mawaƙi yake, na rafa ne, na gargajiya ne, na mine, in dai ɗan ƙasar Nijar ne, ina goyon bayan shi 100%. Saboda mi mun ce muka son muyi, mun ce muna so mu ci gaba.
Sosai.
Kai in ka ce kana so ka ci gaba, naka za ka taka ma baya da daɗi da ciwo.
A sosai sosai.
To ka ji abin da ya sa nake hitowa ina kuwa ina fahimtar da matasan. Amma ni ba mawaƙi ne. Ni ban iya waƙa ba. In hito in yi waƙa dai haka ban iya ba. Amma ina goyon bayan mawaƙi duk inda yake in dai ɗan Nijar ne. Tunda mu mun ce ci gaba muke so. Kuma ana yi mana gori da ba mu ci gaban nan ba.
Sosai sosai. Sosai sosai.
To mene ne ya kamata mu yi? Namu ko mene ne, ko mene ne mu dafa mishi baya. Ci gaban nan za mu ganin mun yi shi in Allah yadda. To ka ji abin da ke yawan taɓo mini rayuwa shekara da shekaru har ya zamto yanzu Allah ya ban damar da ina iya hitowa in yi magana in kwatanta. Mai fahimta zai fahimta. Wanda bai fahimta in Allah yadda shi ma a hankali a tai a hankali zai fahimta. Tunda ba wasu mummunan kalamai ne nake gayi in na hawo bidiyo ba.
To yanzu mun ga ka yi ma 'yan Nijeriya kamar irin su Hamisu Breaker da Gyaran dai mawaƙan nasu, ni ban san sunayensu ba. Me amma mun gan ka musu raddi. To kamar yanzu raddin da ka yi, 'yan ƙasa na Nijar sun ba ka goyon baya saman shi ko yaya ne tafiyan ke tafiya?
To lalle 'yan ƙasa sai in ce maka cikin dubu 950 sun ba da duka goyon baya.
Kamar
Hamsinin ne ba su ba da goyon baya ba.
kenan cikin dubu kashi 50 ne ba su baka goyon baya a kan jawabai da ka yi saman kan 'yan Nijeriya.
Eh ƙwarai, tunda wanda duk ya fahimta da mutum ya ce ƙasarka ba komi, rayuwar bisa kaza ce kuka yana dibin ku dai ba mutane. To mutumin nan in ya ce kuma zai mai da ƙasar nan taku gida ko yana biɗai ya kada ƙawashi cikin ƙasar ku don ya san zai samu amfani. Ai duk wanda ya san da wannan raddin nawa bai dibin shi wani abin illa ko wata lalan magana ne ko wani jan magana nake biɗan yi. In jan magana ma ne an daɗe ana jan mu. In yanzu ne mu mun ka fara ko?
To kamar yanzu kai ba ka gani wasu 'yan Nijar suna gani kamar ka yi gaugawa mai da raddi ne da su 'yan Nijeriya?
Ya, ba a yi gauga ba. Hausa sun ce ƙarhe da zahi aka bugun shi. To sai zamto raddin da nake mai da ai ba abin ya huce ne ba. Har yanzu wani abin na wulakancin da ake yana cikin zuciyar shi. Dan ko ni da kake gani nan inda duk yanzu magana gama zan yi ma sai ni ga kamar yau ne yanka yabe. Kenan ka ga ban huce ba. Raddi cikin lokacin da ya kamata in maida shi. Cikin wannan lokacin ne ni mayar da shi.
To ya za ka ce ma masoya naka? Mun ga masoya masha Allah suna bibiyan ka a ko da yaushe kuma suna alfahari da abubuwan da kake yi. Ya kamata to ka yi ma masoyanka jan hankali saman kan abubuwan da ke nan ga wakana.
Lalle masoya na kullum idan na hau bidiyo yana kwatanta musu da cewa naka naka.
Salu, to meye ne ya ja hankalinka kake ce ma matasan Nijar su so nasu mawaƙa? Mene ne ya ja hankalinka akan wannan?
To abin da ya ja hankali na kama in an yi ma lissahi ƙasashe duk na kewaye gare mu suya da star star waɗanda duniya duka an san su. Daga 'yan balo sai mawaƙa da duniya duka an san su.
Sosai.
Mu kaga ba mu da su. Kaga in ka ɗauka Mali suya da star na 'yan balo da na mawaƙa.
Sosai sosai Sosai.
Senegal, Cameroon, Ghana, Cote d'Ivoire duka suya da star waɗanda an san su.
Sosai sosai ma.
To dan mina ni ce maka kamar dole ne sai mun goya mu nan baya. Duk waɗanga ƙasashe da ni zadan goma suya da star star waɗanda duniya duka an san su.
Sosai.
Su ne sun ka dawo mu nasu ba sun ka nuna mu nasu har sun ka zan wani abu na ƙasar waje can duniya ka gane. Duka su ya zakwa ɗauka waɗannan star star. To dan mina ya sa ni ce maka mu ba mu da star wanda duniya ta sani.
Sosai.
In akwai shi za ku iya gayin sunan shi. To wannan duka kamar sai an goya ma naku baya shine zai kai shi da wannan matsayi wanda duniya da ƙasashen tura duniya duka za ta sani shi.
Kenan in gane dole 'yan ƙasa su za su goya ma nasu baya.
In dai su ya son ya san wani abu ka gane.
Wala.
Har ya zan wani abu kenan.
In sha Allah.
Kenan kai shi ne ya sa kake wagga gwagwarmaya 'yan ƙasa su so nasu, su yi kishin nasu don saboda mu ci gaba kuma duniya ta samu.
Ƙwarai. Ƙwarai, saboda yau Baban Buka abin akwai ciwo ne. Akwai ciwo ka nuna ma na wata ƙasa fiye da naka.
A ba daɗi.
Kenan dole ne komi za ka yi nakan nan yau ka ji sunan shi har ƙasashen duniya duka ana ji da shi nan. Kai kan kanka ko ba ɗan uwanka ne in ba dai ɗan ƙasarku ne ba, za ka jin daɗin wannan abu. To ka ji ni abin da ke zahin cin zuciya ta kenan har na fara hitowa ina son in fahimtar da mutane da wallahi komi naku daga da an ce da na gidan wasu gumma na gidan ku.
Sosai sosai.
To hakan ne ni ban duk to duk istarancin mutum ni in ba ɗan ƙasanmu ne sai in ga zero yake gare ni saboda ni bai amfana mini komi.
Na gidan kuma ƙara ma naka. Sosai sosai tunda a ƙarshe
Komi ɗaukakarka ni in dai kai ba na ƙasanmu ne ba ko ni sai in ga agago wai ba ina adawa da kai ne ba. Kamar ni na yi son ni na ƙasanmu ni na yi son shi, na yi son shi ne.
ka yi magana saman kan tallafi. To a ganinka su wane ne ya kamata a ce suna ba da tallafi?
To lalle waɗanda ya kamata su ba da tallafi mutum biyu ne da matsayi. Sai in ce maka ɗan siyasa da mai kuɗi ko ba hakan ne. Yau duka na ƙasar waje daga zauwa su yi wasanni ƙasanmu ana tallafa musu nan. Mahi yawa duka da yawa kai da ganinka talaka ne ke ɗauko su ko 'yan siyasa ko masu kuɗi. Masu kuɗi da 'yan siyasa ne ke ɗauko su. Kenan haka in sun kula da namu sun kai ma namu wannan tallafi da suke yi ma 'yan ƙasar wajen nan ko wanda ma bai kai wanda suke yi ma na 'yan ƙasar wajen nan wai in ba ma iya yin ne.
Sosai sosai.
Su za su ci, za su ida ma kansu namu mutanen. Za ka ga an samu canji, an samu canjin yanayi. Dan talaka bai, talaka duk soyayyar da yake yi mutum bai iya taya ya ɗauko mutum, bai da kuɗin da zai haye mutum.
Sosai.
Wani talakan yana so ma yana soyayya kamar ya mutu.
Sosai sosai.
In mawaƙin ya zo bai da kuɗin da zai shiga ya tayi wajen shi ya gan shi wajen wasa. In ma an ce 2000 francs aka shiga ko 2500 wani bai da 2000 francs yadda zai ba da ya taya shiga wajen wasannin. Yan dan haka ga da masu kuɗinmu da 'yan siyasan mu su ne ya kamata gaskiya su zan kula da namu ko ba gaskiya.
Kenan matsala ka ce masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu.
Gaskiya. Eh.
To su talaka wani irin gudunmawa ne ya kamata a ce sun ba da cikin tafiyan?
Eh, talaka ma yana iya ba da tashi gudunmawa 100%. Yau na ce maka mai kuɗi da mai siyasa ne ke iya ɗauko wani da wata ƙasa ya zo yi wasa nan.
Sosai sosai.
To ku kuma da an ka ɗauko don ku talaka ku zo ku yi kallo ne ko.
Sosai.
Yau in ka kame cinyar ka baka tai ba, ya yi asarar kuɗin shi kuma bai ji daɗin abin nan da ya yi ba ko ba haka ne.
Gaskiya haka ne, gobe ba zai koma ba.
Dan in yauwa talaka shi ma yana da rana, talaka kuwa da rana 100%. Dan mahi yawa nan yanzu mu duka duk talaka ne.
Sosai sosai.
Amma kuma in an ɗauko ta harkokin a hau net a bibiyi mutum, mai kuɗi bai da wannan lokaci wanda zai zakkuwa ya ɓata lokacin shi ya ma kallon film mai awa 3, awa 2 da wani abu. Wannan duka talaka ne.
Gaskiya.
Mai kuɗi bai da lokacin da zai sayan kaset ya sa da tele na fina-finai. Yana cikin harkokin shi. Ɗan siyasa ma bai da wannan lokaci. Kenan ka ga wannan tallafi shi kuma an ɗauko na yanar gizo wannan duka na talaka ne.
Sosai sosai.
Ka gane? To kuma shi ne namu mawaƙa na Nijar ke biɗa sosai sosai kamar ta Bisnet. Tallafi na Bisnet a wajen talaka. Wai ana nuhin tallafi ba sai ka hiddo wani abu a wane amshi cika sai ba shi ne.
Kenan ba sai kuɗi ba.
Ba sai kuɗi ba. Tallafin da na Bisnet shi ne su samu kula sosai. Ka san abin da ya sa ni ce maka kama talaka ma zai iya yin tallafi na shi.
Mhm.
Sai ka zo talaka za ka ga kamar yanzu mu sai ga mu zo muna ta bibiyan mai bizel dubu subscribe miliyuka Bisnet subscribe miliyuka. Ga naka subscribe shi bai wuce 3,000, 4,000, 5,000 ba. Amma kai da ka je ka ƙara naka ganin kake mai wancan miliyuka bari ka je ka yi da ƙara shi. To ka ji matsalar da muke da ita mu 'yan Nijar.
Kenan
Na rashin ba namu ƙarfin gwiwa.
in gane kana nufin 'yan Nijar su riƙa bibiyan nasu, su bar hango masu subscribe dubaye 500 ko miliyon suna ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kenan su komo su dubi ƙasa namu 'yan Nijar mawaƙa ko masu komedi ko masu fim su riƙa ba su gudunmawa. Kenan in na fahimta wannan ita ce kake so ka gaya mini.
Eh, ka san ba a cewa mutum kai ya bibiyi mutum duka duka, ka gane ko?
Mm.
Saboda duk wanda ka yi kai baka isa soyayyar wani ka raba wani da wani ba, ba ta yiwuwa ne.
A haka ne sosai sosai.
Me wanda duk kamar fahimta kuma ya gane kamar mu abin da muke nuhi na yanayin ƙasanmu ne muke ba wai ƙasar wani muke hange ba. Zai iya tabbatar da magana ga ta wallahi hakan ne.
A gaskiya sosai haka ne.
Ba a ce ba bibiyan mutum, amma namun nan da kuke ganin kamar wai ababe abu ne wanda in dai an bashi ƙarfi cikin ɗan lokaci ƙalilan ne za ka ga canji cikin Nijar.
A sosai sosai.
In Allah yadda. Da mawaƙanmu ne da wani gori da ake ku ba ku da wasu mawaƙa na gaskiya, ba ku da wani wanda duniya ta sani cikin 'yan ababenku, za ka ga an yi shi. Yanzu yau clip ta film ta Nijar ba wai babu ta ne, akwai ta.
Sosai.
Mene ne ƙarfin gwiwa da ba a ba da nan kenan su ba su zakkuwa su kashe kuɗinsu su zo su yi film mai yin awa nawa. Film ya yi wata guda, misali ma zan yi maka, in an hauda shi yana iya yi wata guda bisa net bai samu bizel 1000 ba. To mene ne riba wannan? Kaga mutum gobe ba sai ya koma kashe wasu kuɗin shi.
Gaskiya shi ya sa ma mawaƙan namu na Nijar sai ka gani kamar babu su. Tunda ba su haranka kuma in sun yi abu ba a ba su goyon baya 100 saman kan 100. Ai muna da mawaƙa in ka lissafa kuma ka sani akwai su har na gargajiya da tsohin mawaƙa namu.
A
Ai ka sani. To ya kamata ace ka ƙara ba mu haske saman kan wannan abu kuma jan hankali saman 'yan ƙasar Nijar mu san da mawaƙan nan namu mu bari abin da ga kashe su ba su tasowa.
na sani.
Tunda ba himmu iyawa ne an kai ma.
Lalle maganar ka gaskiya ne, ba a himu iya ba, ba a himu sanin da ake yi ba kuma ka gane. Kamar mu dai al'umman mu dai ne ba su dawo baya, amma da wanga gami alhamdulillah da yake in ana hitowa ana fahimtar da mutane a hankali a hankali za ka ga an samu canji.
A sosai sosai. Canji bai zuwa gaba ɗaya.
Bai zakkuwa gaba ɗaya amma ya fara zakkuwa kuma za mu ce maka.
To Allah ƙara ba da nasara.
Yau mutum na sunan mawaƙi ya yi abu abu ya yi kusan shekara bai samu irin wannan kallo da subscribe da yawan nan ba. Kaga kenan har yake yin wani yalla sai a ce maka sai dai sabuwar shekara zuwa sabuwar shekara kan. Me in abu na ja kullum ne mawaƙi yana ma yalla sati yayi wani yana iya mai da waƙa shi sati zuwa sati duk sai ya saki wani.
Na sosai sosai.
To wannan duka tallafi ne da samun mabiya shine ke kawo wannan ya zamto sati duka mawaƙi ma yana iya yayi waƙa ya ɗora. Bacin shi ko dala shi yana da mabiya, yana da masoya. Me kai abu ba a yaba. Ka gani kenan sai an yi kamar an mance da kai, kai yalla ka bar ma wagga haraka wasu ke cewa sai aga kuma ka holko.
To yanzu a ganinka kana so matasa namu na Nijar su riƙa bibiyar su saman kan social media kuma a riƙa gayyata su wurin wasanni na Nijar su mawaƙan namu?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa muna son haka a gayyace su a bibiye su. Eh to wannan wasu ma ba haka ne ake yi musu ba. A bibiye su a gayyace su sun ci gaba ko ba su ci gaba ba.
A sosai. A sosai ci gaba ba kaɗan ba.
To mu ma haka muke so cikin lokaci ƙalilan dan Allah al'umma sai su sa hannu a yi wannan. In abu ya tashi kai a matsayin mai kuɗi ɗauko na ƙasar ku ba yin mawaƙa 'yan hau gargajiya ba yin mawaƙa na rafa ba kuma ka gane. Kenan in su kake so ka gayyato mai kuɗi in ka tashi kaya da wani abin ka gayyato talaka su kuma su ya bibiya ta net. Mai kuɗi ke gayyato talaka na bibiya ta net ko ba hakan ne.
Sosai sosai sosai.
A yi haka na gani ba samun canji. Sai dai ka san abin da wani zai hangowa wani bai hango shi. Ko ba gaskiya duniya ba zama kai guda.
To Salu Boza, daga ƙarshe 'yan Nijar da suke so su kawo maka ƙalubale cikin tahiya wagga, wane jan hankali ya kamata ka yi musu don su fahimta abin da kai kake nufi saman kan Nijar?
To lalle ni mutum in dai matsayin shi ne na ɗan Nijar ya karɓi sunan shi na ɗan Nijar. Dan ya hito ya kawo mini wani ƙalubale ni dai ban da lokacin da zan kula shi. Amma in muna tayi a hankali zai fahimta saboda ganin yake abin nan ba wasa ne ba. Ko wane ɗan dai kai ɗan Nijar ne ka karɓi sunan ka ɗan Nijar.
Gaskiya.
Ni duk ƙalubalen da ka kawo min lalle ba ka samun sa'ata saboda ni ban tsaya in kula ka. In ka so ka ga zaburata da tadda jijiyoyi na wata ƙasa ya kawo mini ƙalubale ni shi ni tsana amma ba ɗan ƙasa ta ba.
To masoya, kuna jin yanda firanmu ta kasance da Salu Boza. Mun gode sosai sosai fa da amsa gayyata mu da ka yi. Allah sa wata rana in mun tuntuɓe ka a amshi gayyatar mu.
In sha Allah, in sha Allah.
Muna godiya sosai sosai. To ai ma masoya sallama sai wata rana in Allah kai mu.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya, yau kun gan mu dai tare da Baba Ambuka naku Nigerian ne, insha Allah. Na zo muna da ɗan abin da za mu tattauna, to shine mun tattauna wannan insha Allah. Ina gaida ku, ina yi muku fata alheri.
To, mun gode sosai sosai. Ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi. Ba sani ba sabo fa masoya, sai wani sati. Ku ja wandunanku su yi sama fa.